Tahajjudi. An maida abin kai ka ce shine ma sallar farilla, wanda mace sallar farilla ma ca aka yi ta yi a ɗakinta, a ɗakin nata ma inda ya fi ko'ina zama ƙurya nan ya fi lada. Na balle nafila ba a ce sai ta fito ba. To ƙaddara dai tana son ta zo ɗin ta samu falalar jama'a na taruwa su ibada, to ta zama da sahalewan mijinta da yaddarta da yaddar shi, kuma ya zamana irin wasu shaiɗana da ke gudana a guraren tahajjudat, to ya zama ba irin wannan. Amma in akwai shaiɗanar da ke faruwa da irin yadda abubuwa ke gudana, to gara mutum ya zaman shi a gida, ya yi bakin ƙoƙarin shi, ya yi addu'a, ya kwance shi, ya yi zaman lahiya. Kuma na ce daga kuma kwana kana tahajjudi, kai sahur ka kwanta bacci, sallar asuba sai ƙarfe 9 ko 8, to gara kai kwanciyar ka kai ta bacci ba kai tahajjudin ba, amma ka tashi kai sallar asuba kan lokaci cikin jama'a, ya fi maka alkhairi, ya fi maka riba. In ko har ka yi ƙoƙari ka yi tahajjudi, to kakka kuskura kuma a ce ka kwanta ka yi bacci ba kai sallar asuba ba sai da rana ta huɗu. In kai haka to baka ci riba ba, gara ba kai tahajjudin ba, ka tsaya kai sallar asuban ka cikin jama'a abin ga. To ala kulli halin dai tahajjudi ga al'umma mustahabbi ne, amma an fi son mutum ya abin shi cikin gida. Ko da tarawihin ma ita ma an fi so a yi ta cikin gida, amma ita asalinta dama ta taho a taro a masallaci cikin jama'a a yi. Amma tahajjudi dai irin wannan a tashi cikin dare a ibada, asalin shi bai ginu akan a zo a cika masallaci a yi ta hayaniya ba. To Allah dai ya samu dace, kowa dai akan irin niyyar shi da irin aikin shi Allah subhanahu wataala zai mai sakayya. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Wa min al-layli fatahajjal bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah subhanahu wataala ya ce ya kusanta Ubangijinka ya tada kai wani matsayi wanda yake abun yabo, abun yabo ga dukkan halitta, kowa na godewa yana madalla da wannan irin matsayi da Allah ya baka, maqaman mahmuda. Allah zai tada kai a wannan matsayi, tunda in Allah ya ce asa ya kusanta ai kaza, ma'ana an yi ne kawai, za a yi kawai. In wani magana ce ta ɗan adam ya ce asa an ya kuna kaza, to zai iya yiwa abin ya yiwu, zai iya yiwa ba zai yiwu ba, ya iya yiwuwa, ya iya kin yiwuwa, in wani ne abin halitta ya faɗi. Amma in Allah ce ya kusanta ya zama kaza, ana cewa masu nahau na cewa asa harafi ne na taraji, ana ƙaunar yiwuwa abu. To amma wajen ka da wajena mu abun halitta, wajen Allah in ya ce asa ba harfu taraji ne, harafi ne kawai na tabbatarwa. To Allah ya mana muwafaqa. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah na son ya tada kai wani matsayi abun yabo ranar kiyama. Shi yasa yake dora ma ayyuka wanda bai dora ma sauran al'ummarka ba. Wani abun ya haramta ma wanda bai haramta ma sauran al'umma ba, wani kuma ya halatta maka wanda bai halatta ma sauran al'umma ba. Duk dai aikin Allah ne. Wannan matsayi na yabo da Allah zai tada manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan an gama kiran sallah, idan mutum ya ji mai kiran sallah ya bi shi ya riƙa kwaikwayon abin da zai faɗi. Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka ce. In ka bi shi har zuwa ƙarshe aka gama kuma kai addu'a, Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salatu alqa'ima ati Muhammadan ko ati sayyidina Muhammadan alwasilata wal fadila wad darajata rafi'a wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Allah ka tada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani matsayi abun yabo wanda kai mai alƙawari. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce duk wanda aka gama kiran sallah yayi kwaikwayi ladan kuma yayi wannan addu'a, to ceto na ya halatta gare shi ranar kiyama, zai shiga cikin ceto na. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita wannan wani matsayi ne Allah ya aje zai ba wani mutum ɗaya daga cikin halittar shi, to ina kwaɗayin in zama ni ne. Eh, tare da cewa an tabbatar shi ne din, ya ce ina kwaɗayin in zama ni ne. Kaga Allah ya riga ya ba annabi, amma kuma annabi ce in kai addu'a Allah ya bashi matsayin nan da ya mai alkawari, ka shiga cikin ceton shi.
Kaga ka zama dan cin arziki kenan ko? Mun zama kamar misalin salati ga annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ai Allah ya gaba ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da manzon shi su ne ma annabi salati. Wannan kan ai ya isa. Allah da mala'iku suna salati ga annabi ko? Ai wannan ya isa. To dan mu ma mu zama, mu ma mu ci arzikin, sai Allah ya ce to kuma ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi, kuma masu imani ku biyo layi, kuma ku riƙa mai salati. To da Allah ya ce mu yi salatin, muna yi ne? Muna yin salati jama'a? Muna roƙon Allah da ya yi salati. Da Allah ya ce mu yi wa annabi salati, to sai muka rasa yadda za mu yi. Dole kuma annabi ya koya mana mu koma gun Allah da wace Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, ka yi salati ga shugaban mu annabi Muhammad. Ta mu ba za mu iya ba. Kaga kenan to shikenan shi dama Allah na yi kuma ya yi mai ya gama. To amma kai kuma sai Allah ce in ka ce Allah ka mai annabi salati, sai Allah ce to kai ma ka yi salati ga lada 10 irin nawa. Ko ba haka ba? Kawai falala ce ta Allah ka ci arziki kai. Wato haka in kai addu'a wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu, dama Allah ya riga yayi zai yi ya gama, amma an ka roki Allah yayi kuma sai annabi ya ce to a tukuicin wannan zaka shiga cikin ceto na. Allah ka sanya mu cikin ceton manzo Allah. To wani matsayi ne wannan? Matsayi ne na ranar kiyama. Idan aka tada halitta baki ɗaya, kowa gashi a sarari, an yi jingim, ga rana ta zazzago ƙasa-ƙasa, zafi ƙwaƙwalen wasu na tafarfasa, don ba za a ce na kowa ba, wasu ƙwaƙwalensu na tafarfasa saboda zahir rana. Ba magana gumi ba ce, ƙwaƙwalwa ce ke tafasa. Dan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rana ta matso kusa da kawunan mutane kadara milin, gwargwadon mil. To malamai suka ce mil ɗin kala biyu ne, wanne ko ba kowanne annabi yake nufi? To kaddara ma mil ne irin na tafiya, a ce tsakaninka da rana bai yi mil 1 ba. Wasu kuma suka ce a to ta yi kuma mil yana nihin mil irin masanyin kwalli, shi ma ana ce mai mil a larabci. Kila tsakanin kan mutum da rana ai bai hi kamar inci 1.5 ba ko masanyin kwalli ai bai hi inci 1.5 ba. To kaddara ma mil ɗin ne irin na tahiya, a ce tsakaninka da rana mil 1, ya zafi yake? To an yi jingin, masu zufa sun yi zufa, wani zufa ta yi mai linzami ta kawo mai habbaka, wani ta kawo mai ƙirji, wani zufan shi ta kawo mai Kwankwaso, wani can ƙwauri, wani gurin alwala. Kowa gwargwadon irin nagartan mutum ko rashin nagartan shi, gwargwadon irin wahalar da zai yi a tsayuwar kiyama. Ko da yake a daidai lokacin wasu na can a BIP, inuwa al'arshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai waɗanda duk wannan ranar su ba za su sha ta ba, suna can ƙarƙashin inuwa al'arshi, inuwa Allah, yawma la zilla illa zilluhu. Allah ka sa muna ciki. To za a yi jingim, wahala ta isa mutane, an rasa yadda za a yi. Ba ma magana wai a ta wuta a ta aljanna ba, a'a, ana neman ma Allah ya yi hukuncin ma kowa ya san ma matsayin shi mana. Dan aljannan ya san aljanna za shi, dan wutan ya san wutan za shi. To ya za a yi? Wa zai roƙi Allah, yi ma Allah magana, ana neman alhorma a zo a yi hukuncin da za a yi. Ka san dai ko a nan duniya ne aka kira ku kotu, kuka zo kuka cika kotu zazzaune tun ƙarfe 8, ku kai har ƙarfe 2 a ce alƙali bai zo ba. Ai akwai damuwa ko? Tun ƙarfe 8 aka ce ku zo har ƙarfe 2 ta yi, ku sha rana, ku matsu da mai jin kishi, wani ko karyawa bai ba, a ce to ai alƙali na nan zuwa amma bai zo ba. Ko zai zo yau ko kuma he gobe, kaga ai akwai tashin hankali ko? Dan wannan ma damuwar ta duniya, to balle ranar kiyama. To za a nemi wa za a samu ya je ya roƙi Allah. Kamar yadda hadisi ya zo sahihi, al'umma za a taru a ɗunguma a ce to a je wajen Annabi Adamu mana. Annabi Adamu shine duk uban talike, uban mutane baki ɗaya. A je a ce ya Adamu, kai ne uban halitta, kai ne kaza, kai ne uban mutane, kai ne kaza, kai ne kaza. Ka roƙan mana wajen Allah mana a zo a san kowa ya san matsayin shi. Adamu ya ce kai, Yau akwai ma wanda abin da ya fito da ku daga aljanna ba sai laihin baban naku ba, laihin baban naku ba shi ya koro ku daga aljanna ba. Yau ni ina da bakin da zamu ce ma Allah wani abu? Ban iyawa. Ku dai nemi ku tafi wajen wani. Ya je wajen Annabi Nuhu alaihi salam. To ya Nuhu, ga halin da al'umma ke ciki, kai ne Allah ya ce ma kaza, ya ce ma kaza, ya ce ma kaza, ka roƙan mana, ka roƙi Allah, kai ma Allah magana, ana neman alhorma, ai hukunci, kowa ya san inda zai, inda ya san matsayin shi. Ya ce ni Nuhu abun ya fi ƙarfi na yau, wane mutum ni ne da ne roƙi Allah ya dulmi yadda mutane aka yi ruwan dufa na duniyan mata lokaci na duk ta hallaka baki ɗaya. Yau na sani ko Allah ya ce dame ne haka? Ina Annabi Nuhu alaihi salam zai ce wannan hidimar ta fi ƙarfi na, ku je dai ku nemi wanda zai wannan aikin. Sai a bar Annabi Nuhu alaihi salam, sai kuma a tafi wajen Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa, kai ne kalimullahi, kai ne mai zance da Allah ya Musa, tun a duniya ka saba kai Allah ke magana da kai baki da baki, yau ga halin da al'umma suka shiga, ka je ka roƙin mana alfarma wajen Allah, ai hukunci ko ma wa ma ya san matsayin shi. Annabi Musa ya ce ina, a taƙaice ni ma dai yau ta kaina nike yi, ni ma abubuwan da nake tunani tsakanina da Allah, in yau aka ce na yi firi to shikenan, ku tafi wajen wani. Sai a ɗunguma sai gurin Annabi Isa alaihi salam. Eh? Annabi Ibrahim, eh, na tsallake Annabi Ibrahim, wai babban magana. Za a je wajen Annabi Ibrahim alaihi salam kafin wajen Annabi Nuhu. Annabi Ibrahim alaihi salam, kai ne Khalilullahi, ga matsayinka, Allah ya ce ma kaza, ya baka kaza, ya baka kaza, ga halin da al'umma ke ciki ranar kiyaman nan, ka je ka roƙan mana Allah, amma yi hukunci kowa ya san matsayin shi. Annabi Ibrahim alaihi salam zai ce ina, ni ma abubuwan da ke nike tunani tsakanina da Allah yau in aka ce ba komai na yi furi, ai shikenan, ba ni iya wannan aikin. To har a gangaro wajen Annabi Isa alaihi salam. Da an zo wajen Annabi Isa, ya Isa ɗan Maryam, kai ne Allah ya ce maka ruhu, kai ne ruhin Allah, kai ne kaza, kai ne kaza, yau ga halin da al'umma ke ciki, ka roƙan mana Allah, ka je kai ma Allah magana, a nemi alfarma, a zo a yi hukunci kowa ya san matsayin shi. Annabi Isa zai ce ni ina, ba guri na ba ne wannan, ba zan iya ba. Annabi Isa ba zai ce ga wani abu, zai ce kawai wannan buƙatar taku ba za ku same ta ba sai gurin mutum ɗaya, ku tafi wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi kaɗai ne zai iya wannan. Yau ba mai iya ma Allah magana in ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sai a ce wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ɗunguma wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Amma wasu malamai suka ce to ai zuwa ɗunguma wajen Annabi tun asali wancan yawon ai ba da mu za a yi ba ko mu al'umma Annabi, ai ba da mu za a yi yawon a ce gun Nuhu, gun Annabi Ibrahim, gun Musa, gun Isa. To ai mu dama tun a nan duniya mun san ga inda abin yake nan. Kai da ke gindin rijiya ko ku kai da ke gindin teku, aje ana yawo da kai ana neman ƙoramu da rijiyoyi za a ɗebi ruwa ko kuwa? To sai a taho wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya kai ne Habibullahi, kai ne kaza, ga halin da al'umma ana gamawa sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Dama wannan nike da wannan matsayin, dama nike da wannan matsayin, ni Allah ya ajiye ma wannan matsayin, ku kwantar da hankalinku. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai je ya tunkari Ubangiji Allah subhanahu wataala da magana, ya ce zai ma Allah wani irin kirari da yabo wanda shi wani abun halitta bai taɓa yabon Allah ya mai kirari da wannan kirarin ba sai rannan. Ya ce shi ma kanshi a rannan ne za a cusa mai, Allah zai cusa mai ilhamar wannan kirarin da zai ma Allah, shi ma bai taɓa yi mai irin shi ba, rannan Allah zai jefa mai shi ya yi mai wannan kirarin. Komai ya ƙare. Rannan Allah subhanahu wata'ala zai kowa tsaye tsaye Allah zai ce ta limanil mulkul yau, yau Wake da mulkin wani abu a duniya? Allah ya ba da aro. Akwai mai mulkin ƙasa, akwai mai mulkin jiha, akwai mai mulkin gari, akwai mai mulkin gidan shi, akwai mai mulkin dukiyar shi, akwai mai mulkin kayan shi. Ko da an taɓa abu ka ce nawa ne, mulki na ne. Da an taɓa wani abu ce wannan nawa ne, nawa ne. Ai akwai masu mulki da yawa a duniya ko? Eh, tun daga mai mulkin gida, mai mulkin kayanka, mai mulkin gari, mai mulkin jiha, mai mulkin ƙasa, wani ma na gari shi ke da mulkin duniya. To a nan ranar kiyama Allah zai duk wani mulki an tuɓe, kuma ba a yi sabon naɗi ba. Eh, duk wani mulki ya koma hannun Allah. Idan Allah ya ce wake da mulki a yau, ko tsinke ba wanda zai ɗaga ya ce ya Ubangiji wannan nawa ne, nike da ikon shi. Akwai? Babu. To Allah da kima kanshi kirari. A faɗi ma a ce ai ya Ubangiji yau duk mulki naka ne, ba mai iya faɗi, ba mai iya ba Allah amsa. Sai Allah zai ba kanshi amsa da kanshi ce lillahi alwahidil qahhar. Wai yau mulki ya koma hannun Allah wanda yake makaɗaici mai rinjaye, wanda ya fi ƙarfin komai, yau shi kaɗai ke da mulki, ba mai iya magana sai shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ma Allah wannan kirarin da ba taɓa yi ma Allah kirari da irin wannan ba. Idan ya gama kirari sai ya duka zai ma Allah sujada, sai Allah ce haba masoyi, tashi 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 tashi, ai ba yau ba ranar sujada ba ce, an gama wannan tun a duniya. Me kake so a baka? Nemi ceton wanda duk kake so a yi maka. Me saltu utsa washfa'atu shaffa, roƙi abin da kake so a baka, ceci wanda kake so a baka ceton shi. Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce al'umma ya Ubangiji, al'umma ya Ubangiji, al'umma ga halin da ake. To sannan ne annabi zai nemo alhormar da ita ce ake ce shafa'atul kubra kenan, babban ceto. Sannan annabi zai nemi ceto amma yi ma dukkan halitta hisabin. Da ku Allah ya burus da mutane, kamar yadda na ce ko nan a duniya aka ce ku zo kotu tun ran ƙarfe 8, kuka zo ka cika a kotu, wasu a waje, wasu a rana, wasu alƙali aka kai ƙarfe 3 alƙali bai zo ba, yaya? Ai akwai damuwa. To balle wannan rana ta kiyama, wunin da Allah ya ce ya kiman shi gwargwadon shi ya kai shekara 1000 irin ta duniya. Ya wani goma Allah ya ce ya kai gwargwadon nisan shekara 50,000 ta duniya. A ce ana tsaye ba a ce ma kowa komai ba. To sai alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai zai iya ma Allah magana, Allah ya karɓi maganar shi, sannan a zo a yi hukuncin da kowa ma ɗan wutan ma ya san wutan za shi, ɗan aljannan ya san aljannan za shi. Allah ka azurta mu da rahamarka. To sannan bayan annabi ya wannan shafa'atul uzma, to sannan daga baya kuma duk wani wanda zai ceto daga baya ne, annabawa, manzanni, Allah zai ba su dama su ceci waɗanda ya ba su dama, har bayan Allah masu imani mai kyau Allah zai ba su dama su ceci wanda Allah ya ba su dama su ceta. Amma dai farkon buɗe matsayin na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ya ubangijin ya kusanta Ubangijinka ya tada kai wani matsayi abun yabo wanda dukkan halitta za su yaba. Allah mun gode maka. To wannan manzon hamu mu namu ne, wasu za su ci arzikin shine shugaban halitta baki ɗaya, mu kuwa a'a, mu shugabanmu ne, namu ne. Ya ka gani? To wallahi mu liƙe mai gamgam, mu so shi da kyau, mu bi shi da kyau. In an je lahira ba wata matsala insha Allah. In dai ka so shi da kyau, ka bi shi da kyau, ka riƙe da kyau, duk wannan tashi hankalin na lahira in an je kai ba ka da matsala. Ya sai dai in ka riƙe sakwa-sakwa ko ka yi maguɗi, to wannan kuma wannan maguɗin shi zai baka matsala, wannan sakwa-sakwan shi zai baka matsala. Amma in dai ka riƙe annabi gam, to ba abin da zai girgiza ka ko a ranar kiyama. Allah ka azurta mu da riƙe annabin gam gam ɗin kenan, alfa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To asa an yaba ataka rabbuka maqaman mahmuda wa qur rabbi.
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce ya Rasulullah wa qul ka ce Ka roki Allah ka ce rabbi ya Ubangiji adkhilni mudkhala sidqin, Allah ka shigar da ni mashiga ta gaskiya, wa akhrijni ka fitar da ni mukhraja sidqin, mafita ta gaskiya, waj'al li min ladunka sultanan nasira, Allah ka sanya mani sultanan nasiran, wata hujja mai ƙarfi, wato wata fawa mai ƙarfi, min ladunka daga wajenka ya Ubangiji, ka bani wata fawa mai ƙarfi daga wajenka wadda za ta zama mai taimako na a dukkan halin da nake ciki. Wannan aya da yawa malaman tafsir suka ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hijira ya ban Makka ne Allah ya ce ya faɗi haka, Allah ka shigar da ni mashiga ta gaskiya Madina kenan, ka fitar da ni mafita ta gaskiya Makka kenan. Wasu malaman kuma suka ce a'a, ai shiga kabari, Allah ka shigar da ni mashiga ta gaskiya, in ka tashi fitar da ni ranar kiyama ka fitar da ni mafita ta gaskiya. Wasu kuma malaman suka ce a ai ya dunkule duka, ma'ana dai Allah ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa addu'a duk inda Allah zai shigar da shi ya shigar da shi mashiga ta gaskiya, duk inda zai fitar da shi ya fitar da shi mafita ta gaskiya. To suka ce to wannan fasara ta fi dunkulewa baki ɗaya, ta ƙunshi zuwa shiga kabarin, barin makaɗin zuwa Madina, da ma fita daga ko ina zuwa ko ina ta kunsa. Allah da ya ce ma annabi ka ce ya Ubangiji ka shigar da ni mashiga ta gaskiya, ka fitar da ni mafita ta gaskiya, ka sanya mani wani ƙarfi daga wajenka mai taimako a gare ni. To kaga aya in ka ce ma ya dace da fitar shi Makka, Allah ya fitar da shi daga Makka ya kai shi Madina, kuma ya ba shi sultanan nasira, domin ya kafa daula a Madina ta musulunci, wadda daga nan kuma ya yi ta faɗaɗa daula har ita ma Makkan daga baya da aka fita aka zo aka mamaye ta ta dawo ƙarƙashin daular musulunci. Kaga ya samu sultanan nasiran kenan ko? To a taƙaice aya alqur'ani duk tana ɗaukan waɗancan abubuwan da malamai suka faɗi. Allah ya mana muwafaqa. Na'am.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل كتي يا رسول الله جاء الحق, غافة gaskiya ta zo, ita ce alqur'ani, ga gaskiya ta zo, ita ce manzon Allah, ga gaskiya ta zo, ita ce musulunci. Wa zahaqal batil, idan ko gaskiya ta zo, ƙarya ta gushe, ta wargaje, ba ta. Ƙarya bautar gumaka ta wargaje, ƙarya bauta ma wani Allah kowane iri ne, ƙarya bin al'adun gargajiya duk sun wargaje tun daga gaskiya ta zo, littafin Allah ya zo, shi zai ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila, dama ita ƙarya kana zahuqa, dama mai gushewa ce, ba dawama take ba. Nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara wannan aya lokacin da ya fato Makkata, da ya zo ya shiga ɗakin Ka'aba, akwai gumaka a lokacin a Ka'aba da wajenta guda 360. Da annabi ya shigo Makka lokacin fato Makkata da ɗan kwagiri a hannun shi, yana zunguran gumaka yana cewa ja alhaqu wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa. Da ya zunguru gunki da kwagirin shi sai kaga gunki ya faɗi kem ya rugurguje. Wancan da annabi ya nuna wancan kem sai ya faɗi. Annabi ya ce ja alhaqu wa zahaqa albatil, yau ga gaskiya ta zo, duk wani gunki yau an daina magana shi daga yau. Duk daga nan aka rusa gumaka daga Ka'aba, aka fito da na ciki, aka rurusa na gefe, ya zama na ba komai a cikin Ka'aba da gefen ta, sai dai ka zo ka bauta ma Allah shi kadai. Kuma a rannan ma garin Makka baki ɗaya ya zama garin musulunci. To kaga ja al-haqqu wa zahaqa al-batil. To har kullum duk inda gaskiya ta zo, to ƙarya za ta gudu. In mutum ya zo yana yanka ƙarya, da mai gaskiya ya zo sai mai ƙarya he ne mai gurin inda zai naɗa kayan shi ya ƙara gaba ko? Yawa, in wanda ke girba ƙarya ya zo yana ma wanda ba su sani ba ƙarya, da ya ga wanda ya san gaskiya ya zo ba zai bari ma ya gan shi ba, sai ya naɗa kayan shi ya bar wajen. To haka ne duk inda gaskiya ta zo ƙarya ba ta zama. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya. Na'am.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Na'am.
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Allahu akbar. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah subhanahu wataala ya ce muna saukarwa daga alqur'ani, da wato muna saukar da alqur'ani, muna saukarwa daga cikin alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, abin da yake waraka ne, rahama ne, amma fa ga mu'minai. Muna saukar da alqur'ani dan ya zama rahama, waraka ga mu'minai, waraka daga cutar kafirci, waraka daga cutar munafinci, waraka daga cutar saɓan Allah in dai ka bi alqur'ani, waraka daga kowane irin ciwo in dai ka yi amfani da alqur'ani. Shi alqur'ani waraka ne ta ko'ina. In ka karanta shi da niyyar Allah ya sauwaƙe cuta, ya warkar, zai warkas. In ka karanta ka tofa, Allah ya warkar, zai warkas. In ka rubuta ka sha da niyyar Allah ya warkar, Allah zai warkas. Ma huwa shifa'un kuma rahmatun wa rahmatun, rahama ne alqur'ani, rahama ne a duniya, rahama ne a lahira, musamman in dai an bi shi. Amma ga mu'minai Allah ce wala yazidu zalimina illa khasara. Duk wannan rahama ta alqur'ani, duk wannan waraka ta alqur'ani tana tabbata ga wanda ya imani. Wannan alqur'ani baya ƙara ma azzalumai wanda suka kangare ma Allah, bai ƙara musu komai illa khasaran, sai hasara, sai hasara kawai da taɓewa yake ƙara musu. Me yasa alqur'ani zai ƙara musu hasara da taɓewa? Saboda in an gaya musu ƙaryatawa za su. Wanda aka faɗi mawa ya gasgata ya samu rahama, wanda aka gaya ma ya gasgata ya samu waraka. Amma wanda aka gaya mawa ya ƙaryata fa ya yi hasara. Wanda aka gaya mawa ya ƙaryata ya samu cuta, bai samu waraka ba. Domin wannan rashin yardar to kafirci ne, wani cuta ne ta dasu a cikin zuciyar shi wadda bata warke ba. Ka gani? Allah ya kiyaye mu. Wala yazidu zalimina illa khasara. Dan haka alqur'ani in dai ba a shirya da alqur'ani ba, to ba kuma wani abu da za a shirya da shi. Allah ka ƙara shiryar da mu. Na'am.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا.
Allahu akbar. Allah kuma subhanahu wata'ala zai gaya mana halin mutum ɗan adam, kamar yadda yake ta gaya mana halin da shi ɗan mutum, al'adan mutum, inda an ce insan mutum kawai, to halin shi na banza ne. In ka ga al'insan bai yi halin banza ba, to gyaruwa ya yi, ya zama mutumin kirki, ya bi manzanni, ya bi littafin Allah, to sai ya zama na kirki. Amma ainihin halittar ɗabi'an mutum, to ɗabi'a ce ta shi kangararre ne. Duk inda Allah zai ce wa kana al-insanu kafura, innal insana lakafurun mubin, innal insana li rabbihi lakanudun. Duk inda Allah ce shi ho mutum, to ana nihin kafiri wanda yake a mutum ɗin kawai yake bai gyaru da hasken imani ba, bai gyaru da hasken littafin Allah ba, bai gyaru da hasken bin manzon Allah ba, to yana nan a insanin shi sak, to zaka samu kowane mugun abu yana tare da shi. Allah ya kiyaye mu. Allah subhanahu wataala ce wa iza an amna alal insani, idan muka yi ni'ima ga mutum wanda ba mai imani ba, bai samu imani ba, bai samu hasken bin manzo da bin littafin Allah ba, idan muka yi mai ni'ima, ya ji ya samu komai ya mai daɗi na duniya, a araba sai ya kau da kai ga barin tunanin Ubangiji. Wani abi janibe, sai ya nisantar da gefen shi ma daga wajen tunanin Ubangiji. Ya riƙa takama, ya nisantar da gefen shi daga wajen kaɗaita Allah ma da bauta mai, bai ma tunanin wajen. Kafiri kenan. Amma wa idza masahu sharru, idan wani sharri ya samu lokacin da ya ji rashin lafiya ta matsa mai, ko wani talauci ya kama dandakar shi, ko ya shiga wani bala'i irin na duniya, kana ya usa, kuma sai ya zama mai yanke ƙauna daga rahama Allah. Sai ya zama mai yanke ƙauna daga rahama Allah. Ya riƙa ganin shi kenan shi ba abu ya hallaka, ya lalace, ba abu, ba wani alheri da zai ƙara samu. To mara imani kenan. Mutum sak Wanda bai gyaru ba, bai zama mumini ba. Amma idan mumini ne fa, shi mumini ba haka yake ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ajaban li'amril mumin, kai mamaki ga al'amarin mumini, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce inna amrahu kullahu lahu khairun, shi al'amarin mumini duka alheri ne gare shi. In asabarhu sarra'u shakara fa kana khairan lahu. Shi mumini idan wani alheri ya samu na farin ciki sai ya gode ma Allah, ya san Allah ya bashi, ya ji daɗi, ya maida al'amarin shi ga Allah, sai kuma yin hakan sai ta zama mai alkhairi. Wa in asabarhu darra'u, idan kuma wani tsanani ya samu, ya shiga wani talauci ko rashin lafiya ko wani wahala ta duniya, kuma sabara, sai kuma ya yi haƙuri, ya san Allah ne ya ɗora mai, ya san ba mai iya yayewa sai Allah, sai ya maida al'amarin shi ga Allah, fa kana khairan lahu, sai kuma hakan ta zama alheri gare shi. Annabi ce walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min, ba mai samun wannan irin halin sai mumini. To amma shi kafiri shine yadda Allah ya gaya mana, in an bashi ni'ima ya yi takama, ya kangare ma Allah. Amma in ya ji bala'i kuma sannan ne zai yanke ƙauna, ya riƙa ganin shi ya rasa komai. Allah ya kiyaye mu. Wa idza massahu sharru kana ya'usa. Qul kullun
قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Qul kullun ya'malu ala shakilati farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Qul, ka gaya musu ya Rasulullah, ka ce kullun, kowane mutum, ya'malu ala shakilati, yana yin aiki akan irin sifar shi, yana aiki akan irin fahimtar shi, yana aiki akan irin imanin shi, gwargwadon imanin shi, gwargwadon fahimtar shi, gwargwadon ilimin shi, gwargwadon irin sifar shi, duk ya ɗauka. Kowane mutum yana aiki a bisa irin shakilatihi, irin sifar shi da kamannin shi. Abin da ya gane, abin da ya fahimta sai ya aikata. Amma ƙarshe farabbukumu a'lamu biman huwa ahadi sabila. Wa rabbukum a'lamu biman huwa ahadi sabila. Ubangijinku shi yafi kowa sanin wanda yafi daidaita akan hanya. Ubangiji shi yafi kowa sanin waye yafi zama daidai akan hanya. Amma kowa na aiki. Misali, kowa zai ce ni mai imani ne, Alqur'ani nike bi, ni musulmi ne ko? Ila ma wani ya ce ni Ahlus sunna ne, ila ma wani ya ce mu yan Tijaniya ne, wani ya ce a mu mabiya Ahlul Bait ne, yan Shi'a, ya ce mu yan kaza ne, mu qur'aniyuna ne. To shikenan dai, kullun ya amalu ala shakilati. Amma ka sani ba kai ne ka san waye ya fi zama daidai ba, balle ka ce ni ne na fi zama daidai ko wancan ne ya fi zama. A'a, farabbukum, Ubangijinku dai da ya ce a aikin, shi ya fi sanin waye ya fi zama daidai kan hanya. Amma ina ganin yanzu mun shiga gaban Allah da yawa ko? Idan mutum ya amaru ala shakilati kuma sai ya ce ai ni ne ni kaɗai na fi kowa bin daidai, ko ba haka muke yi yanzu ba? Kana naka aikin, je ka kace kai shikenan ni dan Tijjaniya ne ko ni dan Kadiriya ne ko ni mabiyin sufaye ne, to sai ka riƙa ganin haba ai ku kaɗai ne kan daidai, haba sauran mutane duk kaza kaza. Ko kuma mu Ahlus sunna ne, mu ne salafiyya, mu ke kan addinin da haƙiƙanin wanda manzon Allah yayi. Ko ba haka kake cewa ba kai? To ta'amalu dai ala shakilatika, kana aiki akan irin fahimtar ka da irin yanayinka. Ko kuma ce mu ne mabiya Ahlul Baiti, sauran mutane duk an yamutsa addini, an yi kaza an yi kaza, ga Ahlul Baiti su ne jirgin Annabi Nuhu. I ya kai ta tahiya akan haka. Kullun ya amalu ala shakilati. A mu qur'aniyun, ga qur'ani shike da tabbas kaza kaza, duk wani abu ba qur'ani ba. To amma dai ba kai ka san waye fi zama daidai ba. Fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Ubangijinku shi yafi sanin wane ne yafi bin hanya daidai. Ba kai zaka yanke hukunci ka ce ni ne nafi daidai kowa ne yafi daidai ba. Ba ni zan yanke hukunci ba, ba kai ba, ba wancan ba. Allah ya ce abin mai shi ya san wa yafi kowa bin hanya daidai.
Saboda haka duk wani wanda ke bin wata hanya ya ce shi ya fi kowa zama daidai, sauran mutane duk 'yan bid'a ne, mushrikai ne, ko kuma kahurai ne, ko zindiƙai ne, to ya shiga gaban Allah. Allah ya ce ba shi ya sani ba, Allah ne ya sani. Kai dai ta'amalu ala shakilatika, kai aiki a irin sifar ka da fahimtar ka da irin karatunka, kai aiki akan yadda ka fahimta. Amma fa rabbukum huwa a'lamu biman huwa ahda sabila. Kamar yadda Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, ko ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya halice ku maza da mata, mun sanya ku yanki yanki, akwai 'yan Najeriya, akwai 'yan Nijar, akwai 'yan Arewa, akwai 'yan Kudu, ka gani? Akwai 'yan Asiya, akwai 'yan Afirka, akwai 'yan Turai, akwai 'yan wane ne, shu'uban kenan. Wa qaba'il, kuma mun sanya ku kabilu daban-daban. Akwai Hausawa, akwai Yorubawa, akwai Ibo, akwai Fulani, akwai Bare-bari, akwai Nufawa, akwai Turawa, akwai Indiyawa, akwai Jafanawa, akwai wane ne, akwai wane ne, duk akwai kuma qaba'il kenan. Allah ya ce duk ba mun yi ku wannan ne dan wai wani ya ce shi yafi kowa daraja ba. Dan kana da farar fata ba za ka ce oh mu mun yi baƙaƙe daraja ba, in ji wa? Dan kana da farar fata ba za ka ce na hi baƙi daraja ba. Dan kana yaren larabci ba za ka ce na hi kowa daraja ba. Dan kana yaren turanci ba za ka ce na hi kowa daraja ba. Dan kana Hausa ba za ka ce mu muka hi kowa daraja ba. A'a, Allah ya yi wannan daban-daban ɗin ne li ta'arafu, dan ku riƙa gane junanku. Me ma'ana gane juna? Ko a gidanka ai kana haihuwan 'ya'ya da yawa ko? Ka haihi maza wajen guda kaza. To za ka yi ta sa musu suna ɗaya ne? Ai za ka ce ma wancan sunan shi Abubakar, wancan Ibrahim, wancan Muhammadu, wancan Usmanu ko? Me yasa kake bambanta sunaye? Lita'araf. Dan da an ce Abubakar an san da wanda ake. Da an ce Usman an san da wanda ake ko? Ibrahim an san da wanda ake. Shine ma'anar lita'arafu. Allah ya yi kabila daban-daban, da an ce Bahaushe ka san da wanda ake. Bayarabe ka san da wanda ake. Balarabe ka san da wanda ake. Bature ka san da wanda ake ko? In shi abu ne da an ce ɗan Najeriya ka san inda za ka nufa. Da an ce ɗan ba Amerika ka san inda za ka. Saudi ka san inda za ka. Ko? To Allah ya yi bamu daban-daban ne, kamar yadda kake sa ma ‘ya'yanka sunaye da kowa nashi daban-daban, in mata ne kowace nata daban dan a gane kowa. To Allah ya ce ya yi mu daban-daban ne, farar fata, baƙar fata, kyakkyawa, mummuna, lita'arafu, dan mu gane juna. Amma ba dan mu ce ai fari ya yi baƙi ko dogo ya yi gajere ko kyakkyawa ya yi mummuna ba, a'a. In wannan ne inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi girma a wajen Allah yafi daraja, to wanda yafi jin tsoron Allah. Ba balarabe ba, ba baki ba. Ah, to in larabci ne ba ga Abu Lahabin ba, da Abu Lahab da Abu Lahab da mahaifin manzon Allah ubansu ɗaya. Baba ne ga manzon Allah, babban manzon Allah ne. Ko? Amma yau Abu Lahab na ina? Yana wuta. Da larabcin shi, da ƙuraishancin shi, da kusancin shi da annabi, yana wuta. Farar fata ta yi amfani? Larabci ya yi amfani? Zaman shi ba ƙuraishe ya amfane shi? To amma yau Bilal bin Rabahin, ladanin manzon Allah, baƙi, ɗan Afirka, mai gashi kama an ƙona, wanda bai iya faɗin kowane harafi na larabci. Kiran sallan ma da yake ma annabi bai iya cewa ashhadu an la ilaha illallah, sai dai ce ashadu ashadu. Bai iya cewa, bai iya faɗin sha saboda haka yaransu yake, sai dai ce ashadu an la ilaha illallah. Haka annabi ce sin ɗin shi shin mai ruwa ce wajen Allah. Haka ya ta ma annabi kiran sallah. Gashi baki ɗan Afirka mai gashi a dunkule irin namu yana aljanna. Ga baƙuraishe makusancin annabi manzo Allah balarabe yana wuta. To ina daraja kuma? Ka isa ka cewa ne wa balarabe ya yi baki daraja?
To Allah ya yi mu ne kawai, shi ya san wa ya fi daraja. Tsoron Allah shi ne daraja. To haka yanzu shi ma wajen wannan fahimtoci na addini, ni ɗan kaza ne, ni kuma ɗan kaza ne, mu kuma ‘yan kaza ne, waɗancan kuma ‘yan kaza ne. To je ka duk an gode. In an ga basalafe an san eh kai basalafe ne, sannu basalafe. Ɗan izala, sannu ɗan izala, Allah ba da sa'a. Ɗan Tijjaniya, a sannu ga carbi duk tuta, an gode. Ɗan kadiriya, sannu ba, Allah ba da sa'a. Kowa ya je, kullum ya amalu ala shakilatihi, kowa ya aiki da irin fahimtar shi. Amma wa ya isa ya ce ni na fi kowa zama daidai? Ba wanda ya isa. Farabbukumu a'lamu biman huwa ahada sabi. Ubangiji shine zai ce wane wane yafi kowa bin daidai. To saboda haka duk wani wanda yake ya yanke hukunci ce shi yafi kowa bin daidai, ƙarya yake yi, dan ba Allah ya gaya mai ba. In Allah ya ce wanda ya fi bin annabi ya fi bin kaza, to kai ka tabbata kai ka fi kowa bin annabin, ka fi kowa bin sunna annabin, ka fi kowa kazan ne? Ai baka sani ba, Allah shi ya sani. To don haka mu bar rigima, mu bar ƙin juna, mu bar faɗa da juna. Abun guda ɗaya ne, kuma ba wanda ya isa ya hana wani. Mai badawa Allah ne, kuma shi ya san waye cancanta ya ba. Mai fata a ba mu duka, ko ba haka ba? Mai fata kowa ya samu, ba ka ce kai kuku ne za ku samu waɗancan ba za a ba su ba. Ka isa? Allah ya mana muwafaka. Bai sai malam.
ويسألونك عن الروح.
Na'am.
قل الروح من أمر ربي. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Allahu akbar. Wa yas'alunaka 'anir ruh. Qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Ya Rasulullah, suna taimaka tambaya game da ruhi. Wai menene ruhi, ya yake? Suke tambayar kafirai. To ka ba su amsa. Ka kul, ka ce musu ar-ruhu min amri rabbi. Ai ruhi wani yana daga cikin wani al'amari na Ubangiji na wanda ba mai iya sanin ya yake sai Allah. Ba wanda ya san ya rai yake ta ya yake sai Allah kadai. Al'amari ne na Ubangiji, ba wanda zai iya sanin ya yake. Ko mun likitancinka baka san inda rai yake ba. Ko? Ai likita zai ce ga kaza ya faru, kaza ya faru, ai kaza, ai kaza, in an yi kaza, za a yi aiki iri kaza, za a yi aiki iri kaza, ko ina ya buɗa jikin mutum. Kaga yanzu saboda ƙwarewa har kai ake fafewa, a buɗa, a shiga ciki, a yi ayyuka, a maida a rihe. Inda rabo kuma ka tashi ka kama hidimarka. Wannan kan da kake gani ƙoƙon kai, ba da an fasa shi ka mutu ba, a'a. Shi likita yana kallon kan ɓari-ɓari, ya san inda zai fasa, bai cutar da kanka ba, ya fasa ya shiga wani guri, ya taɓa wasu jijiyoyi ya musu aiki, baka mutu ba, ya maida ya rihe ka rayu inda in kai sa'a. Balle sauran jiki, balle ciki. To amma inda za a tambayi likita a ce wai likita wai a ina ran mutum yake ne, zai iya ba da labari? Abinda dai ya sani yana da kayan gwaje-gwaje, in akwai rai ba a mutu ba zai iya gane, in an mutu kuma zai iya cewa wannan ba rai. Amma to likita ya aka yi ran ya hita, ai bai sani ba. Yadda bai san yadda aka ya shiga ba, kuma bai san yadda zai ya fita ba, balle ya ce ga yadda ma ran yake. In dai da rai a ce da rai, in ba rai a ce ba rai, shikenan. Amma yaran yake likita bai sani ba, balle ni da ba likita ba, balle kai. A gani? Saboda ka kullur Allah ce gaya musu ruhi yana daga al'amuran Ubangiji. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba a baku wani abu na ilimi ba sai dan kaɗan. Duk abin da Allah ya baku na ilimin likitanci, ilimin injiniyanci da duk wani technology da za ku yi, Allah bai baku wani ilimi ba sai dan kankani Allah ya baku, mai yawan na gurin Allah. To wannan al'amarin ruhi yana daga cikin wanda ba a baku ba, yana wajen Allah, yana daga cikin mai yawan da ba a baku ba. Eh, amma an baku ku sarrafa ɗan adam, ku yi duk abin da za ku yi a jikin shi, ku yi kun sani likitoci, amma ba ku san rai ba, ya yake, ina yake, ya yake shiga, ya yake fita, ba wanda zai iya bayani. Wannan tambaya wannan Yahudawa ne suka koya mu mushrikai Na Makka sai an tahi ana nema wane ne ya iya karatu da rubutu na Larabci. Ba yawa, eh daga wane ma iya, eh kai ai wani wane ma yana iya karatu da rubutu na Larabcin ma, saboda ba ruwansu da karatu, kawai rayuwarsu suke yi ta sharholiyarsu kawai. Allah bai aiko musu wani manzo ba, balle da wani littafi, balle su yi wani karatu. To amma su Yahudawa suna da Attaura, suna da Injila, to shine suka koya mashi kai ku tambaye shi, ku yi mai ƴan ƙure, ku tambayi Muhammadu da ya dame ku, ku tambaye abubuwa guda uku. Idan ya amsa su duka, shi ba annabi ba ne. In kuma duka ya ce bai sani ba, to shi ba annabi ba ne. Amma in ya ansa wasu ya bai ba da amsa wasu ba, to shi kenan annabi ne. Ku tambaye ya ruhi yake, kuma ku tambaye ina labarin matasan nan wanda suka tafi tun a zamani mai tsawo, suka guje ma wani sarki suka tafi, ya labarinsu yake kuma suwaye? Ashabul Kahfi kenan. Kuma ku tambaye shi ina labarin wani mutum wanda duk ya zagaye duniya ko ina ya shiga, Zulkarnaini kenan. Ku tambaye wannan tambaya, in ya ce duka ya ba ku amsa, to ba annabi ba ne. In kuma duka ya ce bai sani ba, to ba annabi ba ne. To da annabi sallallahu alaihi wasallama ruhi dai sai ya ce musu ai wannan ba amsa tana gun Ubangiji, ba wanda ya san yadda ruhi yake sai Allah. Kaga ba amsa wannan ba ko? Amma Ashabul Kahfi fa, sura na nan saura bai aya 10 ba mu kai kanta, Suratul Kahfi. Allah ya gaya musu yadda labarin samarin suke. Amma sitta anna Ashabal Kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba iz Awal fijatu ila al kahfi qalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayya. Allah ya ba da labarin yadda suka gudu da yadda suka shiga kogo da kare, yadda kare ya bi su, da yadda suka shekara 309 a kogo, da Allah ya tada su suke ganin kaman ɗazu ne suka shiga kogon kuma ba su mutu ba, shekara 309. Wannan surar da za mu shiga ta gaba, kila gobe za mu shige ta, tana ba da labarin Ashabul Kahfi ɗin. Kuma can in ka tafi wajen ƙarshen ta kuma ta baka labarin wannan Zulkarnaini ɗin. Wa yas'aluka an Zulkarnain qul sa'atlu minhu sa'atlu alaikum minhu zikra inna makkanna lahu fil ardi wa atina min kulli shay'in sababa. Allah zai ba da labarin Zulkarnaini da yadda ya zagaye duniya duka, da irin mulkin da yayi, da abubuwan da ya gudana. Kaga an ba da amsa Zulkarnaini, an ba da amsa Ashabul Kahfi. Ruhi kuwa sai Allah ya ce qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. To kaga inda abun na gaskiya ne sai ce a to ku je ku bi shi, annabin Allah ne, annabin Allah ne. To amma duk da aka faɗi wannan bai sa sun yi imanin ba, ba su masu tambaya ba, ba miyagun malaman da suka koya musu ba. Allah ya kiyaye mu. To da shine ma aka ce da suka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tambaya guda uku, sai annabi ya ce ku bari gobe zan ba ku amsa. Amma sai bai ce insha Allah ba. To da goben ta yi sai Allah bai kawo amsa ba. Ka san bayan Allah zaɓaɓɓu ba irin ka iri na ba ne. Su ɗan wani tuntuɓe za a samu kaɗan sai Allah ya ce dan me aka yi shi. Rashin cewa insha Allah sai Allah ya dakatar da wahayin. Aka ce da aka wajen kwana 5 Allah bai ce komai ba. Sannan aka kawo wannan amsa, wa yasalluka anir ruhi wa yasalluka an zilqarnain da sauransu. Sai Allah ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah wa dhkur rabbaka idha nasiya. Ya Rasulullah, daga yau kakka ƙara cewa za ka yi wani abu gobe sai ka ce insha Allah. Nan karantarwa ce Allah ya yi mana. To dukkan wannan ne. Duk da tana cikin wannan ayan ma tana cikin surar nan ta Kahfi da za mu karanta, za mu shiga gobe insha Allah. To mu je farabbukum a'lamu biman huwa ahadi sabi wa yas'alunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Wala in shi'ina. To ko lokacin ya dan yan mintunan ba yawa da suka rage ko, to bari mu kwana nan, gobe sai mu tashi wala in shi'ina din. Dama wasu nan gurin suke rubuta thumuni, wasu kuma su rubuta wa yas'alunaka anir ruhi din. To alhamdulillah, Allah ka ƙara mana imani. Allah ka ƙara mana imani, ka tabbatar da duga diginmu ala siratul mustaqim. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka amshi ayyukanmu. Allah ka gafarta zunubanmu. Allah wannan wata mai albarka, bayinka da kake yantawa a cikin wannan wata mai albarka, Allah Ka sa muna ciki. Allah ka sa mu cikin waɗanda kake gafarta mawa. Ninninka sakamakon da kake yi da falalarka, Allah ka ninninka mana, ka sa muna ciki. Allah ka ba mu ikon bin littafin ka sau da kafa. Duk wani abu da zai zamar da mu, Allah ka kauda mana da shi. Kuma Allah, wannan fitinoni da suke addaban al'umman mu dai, Allah kai mana maganin su. Kame ka ɗauke ɗauken mutane da sace-sacen nan, aje a tsara mutum, ai ta duka ba gaira ba dalili, ana neman kuɗin da shi a rayuwar shi ma bai taɓa mallakar su ba. Allah kai mana maganin shi. Kuma muna wa har yau dai ba mu daina wa'azi da jan hankali ba ga su masu yin wannan ta'addanci wanda ake ce musu ‘yan bandits ko kuma barayin daji. Mafi yawansu dai a saninmu dai duk musulmi ne. To musulmi kuma dole a yi ma musulmi wa'azi a ce ya ji tsoron Allah. To da Allah, barayin nan masu kama mutane, suna kashe mutane, suna kama mutane su je su tsare, su ji tsoron Allah, su bari don amfanin kansu, don su tsira a ranar kiyama. Radda fa Allah ya kama mutum bai bari ba, radda Allah ya tashi kama shi ba zai sha da daɗi ba. A duniyan ma in Allah ya so ma ya kawo lokacin mai da martani, mutum ba zai ji daɗi ba. To gara mutum ya gyara, ya tuba, ya bari tun lokaci bai ba. Allah ya kiyaye mu. Waɗanda ke hannunku ku sako su, lokacin watan Ramadan ne, ku sake su, ku tuba, Allah ya karɓe ku, ya yahe muku abin da kuka yi in kuka gyara halinku. Bayan Allah da ke hannunku ku sako su, ba sai sun biya ku kokobo ba, zalunci ne, bala'i kuke ci ma kanku, amma ba za ku gane ba sai kun je lahira. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Yanzu ga bawan Allah, dattijo, mutumin kirki, mai taimakon jama'a, Brigadier Maharazu Tsiga, bawan Allah, an ɗaukai an je an aje a daji kwana da kwanaki. Dan Allah ku sake shi, dan Allah, dan annabi ku kyala bawan Allah nan. Yana taimakon jama'a, yana taimakon jama'a, mutumin kirki ne. Kama shin nan da kuka kun kama mutane da yawa, kun hana su abinci da wasu abubuwa na taimako. Da sauran bayan Allah da ke hannunku, ku sake su, ku ji tsoron Allah, ku gyara halinku. Tun Allah bai waiwayo ku da sakamako ba. Allah ya kiyaye mu. Gwamnati kina ji mai iko, gwamnati ke sa baki ki hana wannan abun. Allah bai kyala zalunci ya ci gaba. Ke gwamnatin tarayya so kike wannan gaban an yi shekara 4 ki ƙara hawa. Allah ba zai baki nasara da zalunci ba, kina gallo ana zalunta bayan Allah kin yi sa ido, Allah ba zai ba da nasara ba fa. Matukar ba a hana a kashe mutane a zalunce su ba, kuma ana da iko, Allah ba zai rusa tanajinku. Allah zai hana ku cin zaɓe nan gaba fa. Ba sai mutane sun ki jefa ƙuri'a ba, Allah zai hana ku cin zaɓen in ba ku hana a kashe mutane a zalunce su ba. Ko tunda kuna da iko, mun san ba mai ikon yin wannan abun sai gwamnatin tarayya. Kuma kun fi kowa kwaɗayin mulkin nan, ku koma ku yi ta yi. To wallahi ran da Allah ya tashi rusa ku, ko ba wanda zai rusa ku, Allah zai rusa ku, ba ku cin zaɓen in dai ba ku hana a cuci mutane ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa ku gyara. Ba ca muka yi a rusa ku ba, amma Allah ne in ba ku yadda kuka yake so ba zai rusa ku da kanshi. Mu ba he mun ce ba. E mun hi so ku hana duk a zauna lafiya, kuma ku yi ta mulkin ku, amma in dai za a zauna lafiya, mun fi son haka. Amma ana kashe mutane, ana anshe musu dukiya, ana abun ga, kuna da iko kun hana, kun ki ba ku hana ba, to ina amfaninku? Da muna fata Allah ya ba da ikon gyarawa, a gyara dan a tahi lahiya lau, a tahi daidai. Akwai tambaya, akwai tambayoyi ko? To bismillah, masu gidauniya su miƙe, an kusa dai abun ga insha Allah. Mutane kuma a yunkura da Allah a zafa. Ina yan agajin da aka sa ne? Ku yunkura jama'a, ku yunkura. Bismillah mal. Na'am, mutum ke da gona ko koda, na'am. Eh eh. To wannan da irin wannan rigingimin na zamani, ni ba zan iya cewa komi kansu ba. Mutum wai yana da koda biyu Allah ya bashi, sai ya zamana wai ya sai da ɗaya ya samu kuɗi, tunda an ce zai iya zama da ɗaya. Ina ma da wani ɗan uwan shi ne aka ce tashi ta mutu, sai ya ce to a ciri tashi a sa mai, da sai mu ce yayi taimako.
Amma wannan kuma ai mu ce ya jefa kanshi cikin hallaka ko? To idan ɗaya da aka ban mai kuma ta samu matsala fa, dama wannan safaya ce Allah ya aje mai ko? In wannan na da matsala sai wannan ta aiki. To sai ya cire safaya. Da Allah ko tafiya zaka yanzu zaka tafi Lagos kana da safaya taya, da ka je Kaduna sai ka sai da safaya taya din, sai ka tafi ka kama hanyar Lagos ba safaya taya. To cikin tayoyinka huɗu idan ɗaya ta fashe kuma ya za a yi? Kaga jefa kai cikin haɗari ne ko ba haka ba? Amma inda wani ne taya shi ta fashe ka gan shi cikin daji sai ka ce to da Allah bari ina da safaya bari in baka, ai kaga ka yi taimako ko? Can gaba ko taka ta fashe kai ma ana fata sai Allah ya baka wanda zai taimake ka, shi ma ya bashi ta, ka baka tashi ko? To amma sai dawa kai kaga ka jefa kanka cikin haɗari. To Allah dai ya kiyaye kawai, ni ba zan ce komai a nan ba. Na'am. Wajen sallah. Na'am? Mutum ya riƙe? Mace ta yi sallah da gyale, wai ya halatta? To, ya danganta wane irin gyale. Ai ba ce aka yi dole sai hijabi za a yi sallah da shi ba. Amma dai abinda kawai shari'a ta ce mace in za ta yi sallah ta sanya riga mai kauri, mai faɗi wadda ba za ta bayyana surorin jikinta ba, kuma ta kai har ƙasa. Sannan ta samu abun lulluɓi, ko zani ne ko gyalan ne, amma shi ma mai kauri wanda zai lulluɓe kanta da ƙirjinta da wuyanta, shi ma ya tadda riga ɗin. Ko da bai kai ƙasan ba shi ma, in dai ita rigar doguwa ce kuma ba ta suranta jikinta, tana da faɗi, tana da yalwa, shikenan. In kuma rigar ita ma ba yalwa gare ta ba, tana suranta wani abubuwa na jiki, to ya kamata zanin lullubin shi kuma ya wuce aƙalla ya kai har ƙaurinta, bayan waccan rigar ita kuma ta kai har ƙasa. To abin da ake so mace ta lulluɓe jikinta baki ɗaya inda za lokacin da za ta yi sallah, banda fuskarta kawai da tafukan hannunta. To idan dai kowane irin sutura ta sa, inda ya lulluɓe duk jikinta kuma mai kauri ne, bai fitar da surorin jikinta, shikenan sallah ta yi. Ka gani? Amma in an ce gyale, amma inda irin gyalen da na sani ne wannan mai kama ai ta kokon, wannan ai ba zai wadatar ba, ko ba haka ba? Eh, ba zai wadatar ba, ba zai wadatar wajen sallah ba. Inda irin gyale dai, irin gyalen da ake faɗi wanda shara-shara mai abin nan, ko kuma ɗan figit ɗin nan wanda ko wuya ba zai rihe ba, wannan ai ba zai wadatar ba wajen sallah. Na'am. To wai ma me ai hijabi mana sosai wanda za a lulluɓe jiki baki ɗaya a yadda Allah ya ce. A yadda Allah ya ce ba shine zaman lahiya ba. Gayu gayu gayun banza. Duk ki gama kyale-kyalen wani gyalan ki nuna ɗoyewai a waje, nuna ƙirji a waje, aikin banza. Duk ki gama ma ki rasa mai so. Ko ba haka ba? Mata sun yawa. Yanzu irin wannan mai ɗoyewai waje, nono waje, ƙirji waje, butsu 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 kamar ƴan tsana. Wa ke son ta ma irin wannan yanzu? Ai mutumin kirki ya fi zai ga mace kamila cikin hijabi, mai kunya, mai natsuwa. Ai ita mutane ke so yanzu. Wannan ma sakarcin yanzu duk an watsar da shi. In ko kina wannan butsu butsun, ƙirji waje, ɗoyewai zubur zubur, ko sha'awar ki ma ba a yi. Yake shekara da shekaru kina yawan banza ba mai cewa yana so. Ko kin ga mai cewa yana son ki, to mutumin banza ne, saban Allah yake nema ba aure ba. Mutumin kirki mai neman ya aure ba irin ki yake so ba. Ko ba haka ba? Da Allah ga misali, kai ne ka tafi za ka sawo abinci a wani guri, sai ka ga wani abinci gashi an kasa a kan tebur, ko leda ba a lulluɓe ba, gashi nan ƙarara, kowa ya wuce yana gani, iska na hawa, ƙura na baɗewa, ga nan ƙudaje na hawa suna kashi. Sai kuma abinci ka zo sai za ka sai wannan? Amma sai ka je ka samu wani abinci a kula an rihe, sai ka ce a me a nan gurin, an ce a ai abinci ne, shinkafa ce ko kaza da wake ko kaza ne ko kaza ne, ka ce to sannan sai a ɗan buɗe kula a ɗebo maka, a zuba ma iya naka a rihe, sannan a mai da kula a rihe. Wanne za ka saya? Ka je ka sai wancan wanda iska ta buɗe, ƙuda ya hau, Ƙura ta buɗe shi. To ai haka ne. Macen da ke yawo tsirara tsirara, me za ka ci da ita? Ga kamila wadda komai a rihe. Ko? Da ka aure ta ma a ce, oh, wancan ya aura, o me irin ɗoye wannan kaza kaza, mai manyan nonuwan nan wanda take yawo ƙirji buɗe. Kowa ya san matar da ka aura sakarya ce. To wa zai auri wannan? In kina son ki zama mutuniyar kirki, kowa na so, rihe jikinki ki zama kamila mai kunya mai natsuwa. To yanzu mutanen ma irin ta, masu auren irin ta suke so. Amma duk wanda kiga yana tattaya yana wani soyayya soyayya soyayya, wane ne? Duk iskanci ne. Duk in kun gama soyayyar da iskanci, in kika ce ya aiko gidansu ba ki ƙara ganin shi. Dan ba aure yake son yayi ba dama, wannan iskancin da kike yi shi yake sha'awa. Eh, da kin ce babanmu na kiran ka, ba ka ƙara ganin shi, ba ki ƙara ganin shi. To ki zama mutuniyar kirki don ki auri mutanen kirki. Allah ya mana mu. Na'am. Mace ce tana sallah, tana da mace na sallah kuma tana da goyo, sai yaron ya fitsari. Ayya, to sai ta aje sallah kenan. Yaro ya fitsari sai ta yanke sallah, ta wanke fitsari, sannan sai ta sake wata. Ƙwarai kuwa, ai in dai najasa ta zo kuma ai sallah ta yanke. Na'am. Alwala ai tana nan, alwala na nan ai, tunda ba ita ce fitsarin ba. Da dai ita ce fitsarin sai alwala ta warware, amma dan jaririn bayan ta yi fitsari ai ba zai taɓa alwalarta ba. Eh, na'am. Wajen sahu. Eh? Eh. Eh, shi dai sahu ana so a cika sahu, a kusantar da kafaɗu, a matsi juna, shine daidai. Idan aka ce an bar sarari, an bar tsakani tsakani, to an saba ma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To amma kuma matso kuma ba ci akai a matsi yadda har za a je mutum da ƙyar zai ruku'u, da ƙyar zai samu gurin yin sujada, kuma ba a son wannan. Yawa, sai a cika sahu dai daidai, a kusanci juna, a haɗa kafaɗu, amma ba a ce kuma a matse yadda kuma yin ruku'u da sujada zai zama wahala ba, kuma ba a son haka. A daidaita sahu a cika kuma yadda dai ba za a matsu da yawa ba, ya fi kyau. Na'am. Shikenan, taka ta ƙare rubutar ta alhamdulillah. Da wata malam? Ya bismillah. Ba a cin abinci a watan Ramadan ko? Eh, wannan gaskiya ne da rana in dai mutum na azumi amma. Eh. Eh. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai mace haila ta zo mata lokacin ai ba ta azumi. Za ta yi ta cin abincinta kamar yaro ƙarami, ta tuka abincinta tana cinyewa tunda ba ta azumi. Su riƙa ci tare da yaranta wanda ba su azumi ko? Ai ba ai shine dama ma'ana in tana da an hana tana haila ba ta azumi ba ta sallah. Wannan shine gaskiya. Amma na ji yan Qur'aniyun yanzu suna ta kawo wata fatawa wai ko mace na haila wa ya ce kar ta yi sallah. Annabi ya ce kar ta yi sallah. Ko ba ku jin su masu kallon media? Wai wa ya ce in mace na haila kar ta yi sallah? Ce akai kawai kan mijinta ya kusance ta. Yana nan haka suke fatawar da suke badawa kenan. Saboda su duk wani abu da annabi ya faɗi a hadisi ba ruwansu da shi. To kaga wannan haɗari ne ai ko? Yawa, amma dai ba ta azumi ba ta sallah. Ai nan ne ma inda misali za a yi sa'a mijinta ya yi tafiya mai nisa sai ya dawo baya azumi. Da rana ne cikin watan Ramadan. Tunda ai mutum ya doguwar tafiya ya halatta ya aji azumi ko? Sai mijinta ya doguwar tafiya ya taho baya azumi saboda halin tahiya. Sai ya iso gida wajen ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 na rana, ya gaji sosai, ya watsa ruwa ya wanka, sai ya tadda shi ma matar shi, ashe ita kuma ta yi haila ta ɗauke mata ɗazu wajen ƙarfe 8 na safe, bata tashi da azumi ba saboda tana haila. To haila ta ɗauke, ta yi wanka wajen ƙarfe 8, ya tadda ta yi sallah azahar kuma tana cin abincinta.
Saboda haila da rana ta ɗauke. Shi kuma ya dawo unguwa, ya zo bai taho da azumi ba, ga cikin tsakiyar watan Ramadan, ga matar shi ya tada ita ma a wannan hali. To babu laifi in sun yi mu'amalar su irin ta aure da rana tsaka. Shi yana cikin abin da Allah ya halatta mai, ita ma tana cikin abin da Allah ya halatta mata, ba haramun suka aikata ba, daidai ne. An fahimce ni ko? To wannan shine. Alaikum salam. Magana azumi wanne? Eh, ya ce wai tafiyar, an ce in an yi tafiya a aji azumi, wai to har yanzu da ake tafiya cikin mota? Ƙwarai kuwa, har yanzu da ake tafiya cikin mota, in dai tafiyar ka da nisa kuma ka fahimci za ka wahala in ka ɗau azumi, ya halatta ka sha. Ai Allah ya san motar na zuwa, kuma ba a ce in mota ta zo ka a sha azumi ba ko? Ko jirgin sama ma. Ita tafiya ai inda ta kai tahiya ai wahala ce. Ba za ka gane haka ba sai in Allah ya sa kana yin tafiye-tafiye. Eh, ko a jirgin sama ne aka ce za ka yi wata tahiya. Yanzu ba jirgin sama ne ya fi komai sauƙi ba. To yanzu aka ce kawai ka naɗa kayanka yanzu ka tafi Kano ko Kaduna ko Abuja, za ka hau jirgi a sauke ka a Jidda. To rannan za ka gane tahiya lalle aiki ce. Eh? Ewa, sai an aje ka gun sikirinin tukunna, ka bi layi, ka bi layi, ka gaji. Balle ba daga nan wajen tafiya aikin haji, wani ai wanda bai samu tamakuni abun nan sosai ba, wani in ya je haji sau ɗaya bai fatan ya ƙara komawa. Saboda kowa na kallon ya ta haji jin daɗi, wani jin daɗi ne, wani shaƙatawa ne. To da ka je ɗin nan ka ga irin jigilar shiga jirgi, jigilar ka sauka, jigilar sikirinin ka tafi. In Madina za a sauke ka, ka je, da ka sauka Jidda ka hau mota ka tafi Jidda, sai ka je liga-liga ɗin nan malam, in ka je sai ka ji kaman an ma duka. To haka kuma gun dawowa, in aka ce kana Makka yau ku je ku yi dawafi, za ka tafi gida. To daga inda za ka, daga sawo kayanka a wurgi, rigimar sawo kayanka a mota, shigo mota zuwa Jidda, bin layi kai sikirinin, balle ya kama da daddare ka kasa bacci kwana guda tsakanin shirya kayanka da sikirinin da maganar shiga jirgi. Kaga dai duk ba wani aiki za ka yi ba. Ka shigo jirgin ka zo a sauke ka garinku, ka sanda za a sauke ka ka ji kamalan kaman kawo ni kana huɗa. Ai tafiya aiki ne. Eh, aiki ce. Ma'ana kakka lura da cewa wai da tafiyar ƙasa ake yi shi yasa ake ƙasar, ko ma yanzu da ake tafiyar mota. In dai kaga zaka sha wahala ka aje azuminka. Amma in kaga zaka iya lahiya lau ba ka da matsala kai, ai ba ta kai dole sai ka aje ba. In kaga zaka wahala ka aje. Ruhusa ce wannan, Allah ya yi. Akwai wata shekara can mun yi wata tahiya, ina muka dawo? Mun zo daidai Kano ƙofar Kabuga, tun ka ai wannan sabuwar ƙofar ne. Wani masallaci na nan daidai nan. Sai muka sassauka a mota muka yi alwala. Sai muka ce to ai ƙasar zami ko ƙasar zami, akwai wani dattijo caki, malam ku sako daga mota ka ce ko za ku yi ƙasar daga ho mota kuke, mota ho kuka sako. Ya kama faɗa. Na ce da Allah ku ƙyale ku ƙyale shi mai sallar mu. Yau to ka gani, to ko a mota kake ko a jirgin sama kai tahiya, in kaga za ka sha wahala ya halatta ka aje azumi. Amma ba ci akai dole ba, sai in kaga za ka wahala. To na'am. Gobe alfijir zai hudo kamar yau ko? 5:25 gobe alfijir zai hudo. Allah ya kai mu lahiya. Jama'a kun ga dai abu na ta tahiya. Yau mun kai azumi na 19. Kamar jiya aka fara. Wallahi duk abin da mutum ya kamata ya yi na alkhairi ya yi ƙoƙari ya yi. Guri ƙurewa zai yi. In kana tunanin sai lokaci kaza, sai lokaci kaza, to ai lokacin ba kuma ana tahiya, ana tafiya haka, ana tafiya haka, baka san iya ina aka ɗiban maka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwatanta mana wani abu hayye masahabbai zane. Ya ce ga yadda ɗan adam yake, wani zane mai kusurwa huɗu, sai ya wani guda ɗaya a tsakiya, Yace wannan zanen shine ajalin mutum. Ga mutum nan a ciki, amma ga gurin mutum can ya hita daga zanen, ya yi can. Wannan mai kusurwa hudun to ya yi wani zane ya fita can can, ga gurin mutum can a nesa, shi kuma ga mutum nan ya taho, ya taho, amma kuma ga ajalin shi nan inda ya tsaya, shi kuma ga gurin shi can gaba. Yana tahiya, yana tahiya, yana hangen can, hangen can yake. Shi baɗi zai kaza, baɗi waccan 2000 nawa zai yi menene, yana tahiya sai ya zo ga inda ajalin shi kenan, hop, yana zuwa daidai ajalin sai ya ji shi kawai an zarara. Saboda haka duk ɗan adam zai mutu bai gama cika gurin shi ba, ba wanda zai gama cika gurin shi kan ya mutu. Abubuwan da kake gurin nan ba lallai ka cika su ba, ba mamaki yau ɗin nan a zara ranka, kaga an gama da kai. Saboda haka in kana tunanin baɗi zan yi kaza na alkhairi ko da kaka ko in damuna ta zo, ka yi shi tun yau in dai kana iyawa. Ba ka da tabbas za ka kai damuna ko za ka kai baɗin, oho. Saboda haka ku dubi yadda lokaci ke ta gudu. Kamar yau ne aka ce ana sauraron ganin wata na farko, an ga wata, ai Saudiya ma sun gani, ai gobe za a tashi da azumi. To yau an yi 19, saura 11 ko 10. Yanzu nan fa in dai Allah ya raya mu da ranmu da lahiya, kamar yanzu ne zaka ji ana ce alhamdulillah an sako idi, an sako idi, Allah ya maimaita mana ko. To Allah da ya sa mu cika da imani. اللهم اهدنا فيمن هديت, وآفنا فيمن عافيت, وتولنا فيمن توليت, وبارك لنا فيما أعطيت, وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت, إنك تقضي ولا يقضى عليك, إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت, تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وسلم. ما لا يدعى. بسم الله الرحمن الرحيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah.